العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, yan uwa da muka tattaru a wannan maraice na wannan Juma'a kuma a wannan masallaci na Banex wanda yake a nan Wuse 2 Abuja, mai mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba ne a darasinmu cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab Al-Hanbali, wanda mun kammala hadisi na 10 daidai, har mun fara hadisi na 11 a darasi da ya gabata. In ba a manta ba, hadisi na 11 shine wanda alaihi salatu wassalam yake faɗa, wanda ka a jikansa Hassan ɗan Ali ɗan Abi Talib ya ce ya ji daga shi kakan nasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuka, rawahu Nasa'i wa Tirmidhi. A darasi na baya da muka yi mun ji darajar isnadin wannan hadisi da kuma ruwayoyin da ya zo a kansu. Sannan muka tsallaka a kan abin da ya shafi ma'anar jumlar da ta zo cikin wannan hadisi, inda muka je zuwa shafi na 136, shafi na 136. Shafi na 136, ga alama ma mun tsallaka da bakwai. Ya ce wannan hadisi gaba ɗayan shi yana komawa ne zuwa ga abin da yake ma kai komo ya zama shubuha, bai bayyana halal ba ƙarara, bai bayyana haramun ba, kamar yadda za mu ji a gaba cewa alaihi salam ya faɗi halal ƙarara take, haram ma fili take, amma tsakaninsu akwai wasu al'amurra da ake ce ma shubuhat ko mushtabihat. To wannan yana daga cikin wanda zai magance maka abin da yake taraddudi a zuciyarka na kai komo, cewa ita shari'a tana son ka yi abu da yaƙini, ka yi abu da gamsuwa, ka yi abu da yadda, ka yi abu bayan ka riga ka sakankance ka fahimce shi ciki da bai. Kada ka yi shi kana mai taraddudi, kana mai kokwanto. Masu iya magana ke cewa idan ka ga mutum ya tafi kuma ya dawo, ko da tsallaka titi zai ta ya zama rabon mota. Amma in tafiyar tafiyar, in fasawa fasawa, amma taraddudi baya haifar da abu mai kyau. To wani yakan ga taraddudi kamar wani alamu ne na takawa da tsantsan bibiyan abubuwa, amma wannan hadisi ya ce da ma yuribu ila ma la yuribu, ka kyala abin da kake ta taraddudi, ka tunkari wanda ka gamsu da abin da kenan. Domin ko a lahira Allah in ya tashi tambayan ka zai tambaye ka ne akan abin da kai imani, ka yadda ka gamsu, ka bauta masa a wannan doron ƙasa da shi bisa yaƙini, ba wai bisa taraddudi ko shakka ko kokonto ba. In ba ku manta ba, a hadisin Barra bin Azib za a tambayi ɗan wuta a kabarinsa, sai ya tsaya taraddudi, ƙarshe ya ƙare da ban dai gane ba, na ji dai ana yi nima na yi. Sai a ce la daraita wala talaita. Saboda haka sai ya shiga matsala. Haka masu larabcin hikimar larabawa kan ce idza kunta za amrin fa kun za azimatin fa inna fasada al'amri an tataraddada. Idan ka tashi al'amari kazan da azima kake tunkarar shi, amma munin abu shine kazan kana taraddudi, kana shakka. Kun san ana da Hausa ba a bori da sanyin jiki. Da kaga mai bori ka san kai da gaske fa wannan yake, yayi sama ya faɗi taɓar, ka ce wai wannan fa ba wai da wasa ba. So duk sadda ka tafi abu da azima, to shine wanda za ka ga hashe ɗan ya cire rai daga gare ka.
Amma in ya ga ka leƙa ka ɗan komo, ka leƙa ka dawo, to shi ma ƙarshenta sai ya sa rai a kanka. To za ku, in ba ku manta ba, za ku ji ana duk abin da kake kokonton shubuhar abin da za ka ci na daga cewa halal ne ko haramun ne, to ka ƙyale shi kawai. Da haka muka tafi har muka je shafi na 137, in ba ku manta ba, akan ihtikari ta'am. Abinda ake ce ma ihtikar shine hoarding, da za ka ga an ɓoye kayan masarufi, musamman halin da ake ciki a yau. Mutanen Maiduguri, Allah ta'ala ya kai musu tallafi da agaji, ya tseratar da su daga halin da suka samu kansu na ambaliyar ruwa, ibtila'i. Allah ta'ala ya mai da alkhairin abin da aka rasa. Amma wani clip da na gani ɗazu, wasu matasa na zagayawa shago-shago su ce, kaga wannan abin da ya faru, babu wani wanda ya ƙara maka farashin abin da ka je ka saro. Kakkai amfani da jama'a sun shiga halin ƙaƙanika ka ƙara ma kayanka kuɗi. Muna jin labari za mu zo mu rufe shagonka. Sai ya ce na yadda, sai a ce to ka buɗe ka ci gaba da saidawa. Me yasa? Saboda al'umma sun wayi gari dama suke nema su yi amfani da ita su wasa wukarsu su dinga yankan jama'a. Ba wani mai tausayin si, wani murna ma yake yi, an shiga matsala zai yi kuɗi, an shiga tashin hankali zai yi kuɗi. Wannan shi ake ce ma ihtikar, ɓoye kayan masarufi don su tashi. Wannan abin har tsinuwa ma'aiki alaihi salam ya yi, kuma aka bayyana cewa wanda ya yi ihtikar almuhtakiru khati'un, in ji shi alaihi salatu wassalam. To ku diba shafin, muna jin wanda yake daga bayanin Hajjaj bin Dinar, wanda ya aika da kwantenoni, za mu misalta su, na abinci zuwa Basara. Ya ba wani mutum ya ce idan ka je ka saida shi da farashin da ka iske, kakka aje sai ya ƙaru ka saida. Sai ya zanto wannan wasiƙa, kun san da ana delaying, ba ta isa da wuri ba. A lokacin da ta iso, ya riga ya gabatar da abin da yake ganin ɗan kasuwa zai yi ya ci riba, ya ƙara ma abin kuɗi. Saboda haka ya ce ya ƙara kaza da kaza akan kowane ma'auni. Sai Hajjaj bin Dinar ya aika masa da cewa ka ha'ince ni, ba haka na ce ka saida ba, kuma ka yi saɓanin abin da na sa ka. Don haka idan wannan saƙo nawa ya zo ya same ka, ka yi sadaka da dukkan kuɗin da jarin da ribar da abincin da hatsin, komai, kakka rage komai, duka sadaukar da su, ka bai wa faƙiran Basra. Ya ce kuma ina kaican kaina, ina ma da wannan da nai zai kuɓutar da ni gobe ƙiyama gaban Allah. Ma'ana duk da ya sadaukar ɗin, yana jin ai wannan ribar da ya amsa, ya amshe ta ne a wajen wasu ɗaiɗaikun mutane da ba lallai ba ne ba wancan abin ya kai zuwa gare su. Hakanan muka ji a cikin dai shafin ya ce akwai Yazidu bin Zurai, ya taɓa shi ma sadaukar da gadon mahaifinsa da ya kai matsayin dinari 1,500. Me yasa ya wannan? Duka ƙoƙarin ɗabbaka da ma yuribuka ila ma la yuribu. Ya ce mahaifinsa yana aiki a gidan gwamnati, don haka bai sani ba ko akwai halal ko akwai haramun cikin wannan gado, saboda haka ya yafe gadon shi gaba ɗaya. Duka mun ji wannan. Wa fi hadha anna al-muhtakira yanbaghi lahu at-tanazzuhu an ribhi mahtakarahu ihtikaran manhiyan anhu. An ga wanda na karanta? Yawwa, ba na son in bar wani a baya. Ya ce cikin dukkan wannan gaɓoɓi da muka lissafo akwai dalilin da ke nuna almuhtakiru, mai ɓoye kayan masarufi, yambagi lahu tanazzuhu an ribhi mahtakarahu, ya kamata Ya sadaka, ya rabu da ribar dukkan wani riba da ya samu akan abin da ya ɓoye na kayan masarufi, in dai ya yi ihtikaran manhiyan anhu, ɓoye kayan masarufi ta siffar da shari'a ta hana, ta yi tsawa, to duk ribar shi ya kamata ya rabu da ita ta huskar duk da ya san zai rabu da ita, ko ya sadaukar, ko ya kyautar, ko ya ma al'umma wani aiki da wannan riba, amma shi dai kada ya amfana da abin. Wa qad nassa Imamu Ahmad نص الإمام أحمد رحمه الله على التنزه عن ربح ما لم يدخل في ضمانه لدخوله في ربح ما لم يضمن. Yace haka Imamu Ahmad yana ganin duk ɗan kasuwan da ya sai da abin da bai mallaka ba, ku riƙe wannan, ya sai da abin da bai da shi, to Imamu Ahmad na ganin cewa ribar da ya ci lallai ne ya yi sadaka da ita, don ba halallin shi ba ce. Wa qad naha anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah alaihi salatu wassalam yayi tsawa, yayi kashe da yayi hani daga ka sai da abin da baka mallaka ba. Kun san akwai mai "Alhaji, barka da zuwa, mota ake so, muna da ita." Ƙarya yake, kuma wanke ƙwabri kawai ya zo gurin. In ya tashi komawa da yamma za ka ga ko kuɗin mota sai ya yi maula, amma zai zo ya ce muna da ta miliyan 100, muna da ta miliyan 50, wacce daga ciki kake so? Waccan waccan mata wace, kuma ƙarya yake, ba tashi bace. Maimakon ya ce a'a, mai ita ya aje mu a matsayin wakilansa, in mun yi ciniki za mu sanar da shi, in ya gamsu shi kenan. Amma ƙarshe wani ma cewa zai yi ka saida mashi a kaza, in ka saida mashi to kuma shi sannan bai baka ko kwabo ba, zai nemi wanda zai ƙara a sama, har ma in ya ji ƙarin bai mashi ba, ko da kai mai abin na asali ya maka wannan cinikin, shi sai ya fasa, kuma ya hana mai saye ya ga mai saidawa. Yana nan tsakiya a matsayin kayan shi ne. Aka ce duk wanda ya saida abin da bai mallaka ba, in kana son ka ci riba ta halal, sa jarin ka ka mallaki abun, ka saya naka ne, to nan ɗora duk abin da ka ga dama. Amma abin da idan ba a saida ba kai baka da asarar komai, wanke ƙaurinka za ka kai gaba. Mai kaya shine ya yi asarar cinikin, kai ba kai asarar komai ba, ɗan wannan abin da kake sa ran za ka samu. Imamu Ahmad ya ce alaihi tanazzuhu an ribihi ma lam yadkhul fi damanihi, lallai ne ya rabu da ribar abin da ya saida wanda bai riga ya zama daman akan shi ba, ma'ana bai mallake shi ba, lidkhulihi fi ribihi ma lam yadman, domin ya shiga cikin riba abin da ba naka ba ne, kayan ba naka ba ne, amma kuma yanzu wai kai ke da riba, har kai ke kirdado nawa za a ci. Wani ma mai asalin jarin bai ci abin da shi ya ɗora ba. Wa qad naha anhu nabi, annabi rahma ya hana wannan nau'in. Faqala Ahmad fi riwaya fi man ista'jarahu bi ribhin innahu yatasaddaqu bir ribhi, ya ce wanda duk ya zamanto ya nemi ujira da riba, to sai yayi sadaka da ita riba. Wa qala fi riwaya anhu fi ribhi malil mudaraba idza khalafa fihi al mudarib, ya ce yana ba da fatawa a dukiyar da aka yi yarjejeniyar kana da hidima ina da jari, sai sashi ya saba ma abin da aka tashi a kan shi na yarjejeniya, to ribar da ta samu a haka, Imamu Ahmad yana cewa innahu ya tasaddaqu bihi, ɗayan biyu zai yi sadaka da shi, ko kai ko shi. Mu kuwa yanzu da tsiya gani kake ai ka samu ma sa'a ne, ai ka hau kansu ma ne. Shi yasa ana ta yin kuɗin, kuɗin ma har kaga kuɗin ma sun isa a kira su kuɗi, amma mutum na nan cikin yanayin tsananin kunci da tashin hankali da baƙin ciki da kuncin rayuwa, bai da natsuwa kuma baya da walwala, saboda ba a samu ta huska halal ba, bare kuma a ciyar ta halal. Daga nan ya ce wa qala fi riwaya anhu fi ma idha ishtara thamara qabla salahiha bi shart al-qat'i Thumma taraka hatta ba da salahuha innahu yatasaddaqu bi ziyada. Nan duk misalan cinikin da aka samu kauce ma ƙa'ida a ƙulla shi, ya ce to ribar da ta samu, Imamu Ahmad na ganin ai sadaka da ribar shine zai barrantar da zimmar wanda ya yi wannan kasuwanci. Kamar ya yake nufi? Ya ce da za a ce mutum ya sayi amfanin gona, shine samara, amma ya saye shi ne yana yabanya, kamar yadda yanzu ake yin falle a aikin gona. To da ya saya a matsayin a haka, zai yi ya asara, zai yi ya ci ƙazamar riba. Kamar kifi ne a ruwa, kamar tsuntsu zai wuce a sama, wani ya ce ma gashi can ka saya, ku kama ciniki kan abin da bai hannun shi. Har gara ma kifi a ruwa yanzu za a iya cewa wani ruwan gaba ɗayan shi katangagge ne, an tsara shi ne a tsarin noman zamani na kifi. So a haka ya sayi abin da baya da tabbas nashi, shine ya sayi ɗiyan itace ko amfanin gona ƙabla buduwi salahiha, kafin ya nuna, kuma sai ya bar shi har ya nuna sannan ya cire. Shi Imamu Ahmad yana ga asali bai kamata a sai da abin da yake yiwuwa ɗanye ba, ɗanye bai bura ba ake nufi, amma akwai wanda ya bura ida sanuna ne bai ba, wannan ya halatta a saida shi. Amma abin da yake gaba ɗaya ƙila wa ƙala, yanzu in ka sai yabanya yau ɗin nan fari na iya cinye ta, yau ɗin nan za a iya ɗauke ruwa ta bushe, duka wannan kasa gaibu ne, ko a haye ko a faɗi. Shi kuma tsarin kasuwanci ya tsaya ne a tsarin kakka cuta ka a cutar da kai, kuma ka a sai abin da babu tabbas ga amfanuwa da shi. Ina fata muna tare. Sai ya ce to riba irin wannan abin ai sadaka da shi. Wa hamalahu ta'ifatun min ashabina ala istihbab, wasu kom suka ce eh, ai sadaka da shi a huskan mustahabbi, li'anna sadaqata bi shubuhati mustahabba, domin duk abin da yake shubuha sadaka da shi mustahabbi ne. Wa ruwiya an Aisha radiyallahu anha annaha su'ilat an akli sayd al-muhrim, an tambayi na Aisha akan mai harama da aikin hajji a yi masa farauta ya ci. In za ku tuna mun yi wannan a sati da ya gabata, cewa shi ba shi ya yi farauta ba, wani ne ya yi masa farauta, shi ci ya yi. Faƙalat inna ma hiya ayyamun qala'il fama rabaka, ta ce kwanuka ne kaɗan, menene ya kai ka? Fada'ahu ya'ni ma mashtabaha alaika, ka ƙyale wanda kake ta kokonto ya ƙi natsuwa maka a rai, hal huwa halalun am haram, baka gane ba haram ne ko halal, ƙyale shi shi yafi. Fatruku fa inna an-nasa ikhtalafu fi ibahati akli as-sayd al-muhrim idza lam yasidhu huwa. Tace domin a asali mas'ala ce khilafiya, malamai sun yi saɓani akan ayoma mafarauci, ayoma mai harama da aikin hajji farauta, ba shi yayi ba, shi an haramta mashi, wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Yace to an yi saɓani, wasu na ga bai dace ba, wasu na ga ba komai tunda ba shi yayi farautar ba. To wannan kai koman wasu sukan ce alhamdulillah ai malamai sun yi saɓani, wasu sun ce a iya yi, wasu sun ce a iya bari, wasu sun ce halal, wasu sun ce haram. Duk abin da ka ji wannan to zaman lafiya ba shi shine yafi. Amma kaka ce alhamdulillah malamai sun yi saɓani, ka ganna da hurriya ko in ci ko in bari. Dan haka yake cewa wa fatruku fa inna an-nasa ikhtalafu fi ibahati akli as-sayd al-muhrim idha lam yasidhu huwa. Wa qad yustadallu bi hadha ala anna al-khuruj min al-khilaf al-ulama'i afdal. Yace akan kafa hujja da irin maganar nan nana na Aisha cewa tana da ra'ayin in ka ji an yi saɓani ka fita daga saɓanin shi yafi, kakka yi aiki da duka. Shine ta ce ya ce afdalu li'annahu ab'adu an shubha, domin shi zai fi nisantar da kai daga shubha, shine abin da ke taraddudi tsakanin haramun da halal. Walakin al-muhaqqiquna min al-ulama'i min ashabina wa ghayruhum ala anna hadha laysa huwa ala itlaqihi. Al-muhaqqiquna su ne waɗanda masu bin abu su dandaka, su suna ganin wannan ba a kan itlaƙinsa ba, ma'ana ba a kai tsaye kamar haka a ce magana guda ƙaulan wahidan ba.
Fa inna min masail al-ikhtilaf ma thabata fihi an an-nabi rukhsa, domin akwai abin da zaka samu saɓani amma ma'aiki ya faɗi sauƙi, laisa laha mu'arid, kuma babu abin da ya karo da abin da ma'aiki ya faɗa. Fattiba'u tilka rukhsa aula min ijtinabiha, bin wannan rukhsa ya fi ka ce ka ƙaurace mata, don haka ba kowace rukhsa ba ce ba shubha. Wa in lam takun tilka rukhsa balagat ba'd ulama, ko da sashin malama kila ba su san wannan rukhsa ta hito daga ma'aiki ba, amma still yayin da ta bayyana annabi ya ce ba a gawo wane ya ce ko ma waye wana. Famtana min hali dhalik, saboda haka ya ƙi amfanuwa da abun shi wancan malamin domin bayani bai zo masa ba. Wa hadha kaman tayaqqana tahara wa shakka fil hadath, misalin shi kamar wanda ya tabbatar da ai yayi alwala amma yana kokwanton ko iska ta fitan masa ko yayi hutu, so kaga shakka akan hadasi yake. Qur'ani kuma yana inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, shi wannan hadasin kokwanto ne, haƙƙu kuma shine alwalar, to zato baya kauda abin da yake tabbas. Dan haka kai wurgi da zaton, kai riko da tabbas. Duk dai muna kan da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Yace wa shakka fil hadath, yayi shakka akan hadasi amma ya san yayi alwala misali, hadasin ne yake shakka, to sai ya ƙyale shakka ya tafi ga tabbas. Fa innahu saha an nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yansarifa hatta yasma sautan aw yajida riha. Ya tabbata ma'aiki ya ce kada ya tashi, kada ya sallame, kada ya fita daga sallar shi sai ya ji muryar tusan ko ya ji warin tusan ko ya haƙaƙe samuwarta, to sannan ne. Amma kawai dan kokonto da irin waswasi na shaiɗan ya ci gaba da sallar shi kawai. Wala siyama in kana shakkuhu fi sala, ya ce babu kamar idan kokonton ya zo mashi ne yana cikin sallah, domin nassin hadisi cewa idza wajada ahadakum fi salati ka annahu ahdatha fala yansarif hatta yajidu rihan aw yasma'a sautan. Hadisin ya nassa ƙarara cewa idan takhayyul ya zo matsayanku kamar hadasi ya fitan masa, to kada ya sallama sallar shi har sai ya tabbatar. Kaga shine da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Fa innahu la yajuzu lahu qat'u hali sihhatin nahyi anhu, domin annabi ya ce kai ya yanke sallah, saboda haka in ya yanke da sunan wani shi ai so yake yi yayi daidai 100%, to ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana ba'd ulama yujibu dhalik, ko da sashin maluma na ganin lallai hakan. Wa in kana li rukhsati mu'arib, amma da za a ce ga wani sauƙi ya zo amma tana da abin da ya fito na fito da ita, shine mu'arada, wanda ya saba mata, to imma min sunna ukhra aw min amali al-a'imma bi khilafiha fal aula tarkul amal biha. Ko dai wata sunnar da ta saba ma wannan sunnar da ya sani, ko kuma maluma sun yi amfani da dalilai sun yi aiki da saɓanin wannan sauƙin da ya zo, to abin da ya fi a irin wannan a ƙyala wannan ruksa. Wa kaza law kana qad amila biha shuzuzun minan nasi washtahara fil umma. Hakanan da za a ce wasu ɗaiɗaikun mutane sun yi amfani da shi kuma ya shahara. Al'amalu bi khilafiha fi amsaril muslimina min ahdi sahaba, ya zan aiki saɓanin haka ne aka sani a garuruwan al'umman musulmi tun daga zamanin sahabbai. Kun ga kamar yadda na ce mana Imam Malik a mazhabar shi akwai abin da za ku ga ba komai ba ne hujjar shi na yin wannan abin illa ya samu mutanen Madina haka suka rayu. Shi ake ce ma'amalu ahlul Madina, aikin mutanen Madina gimshiki ne a mazhaban Malikiya. Ko da abin nan zai ga ya saba ma kaza da wasu wane ke yi, sai ya ce ni haka na samu Madina ana yi, saboda haka ya zamanto tabbatacce a mazhabar shi. Shi yasa nan ya ce za ka samu abu aikin da ake da shi a garuruwa shine abin da kai kake ga ba shi ya fi inganci ba, to su suna ganin ka zamna ma abin da al'umma suka tafi a kai saɓanin ka tafi abin da za ka sha bamban da al'umma. Ya ce fa innal akhdha bima alaihi amalul muslimina huwa al muta'ayyin, domin kai riko da abin da jumhurin majoritin musulmin duniya suke a kan shi shine wajibi.
Fa inna hadhihi al-umma qad ajaraha Allahu an yadhhara ahlu batilaha ala ahli haqqiha. Me dalilin shi? Ku riƙe wannan hadisi ne, amma dai sai ya kawo tawilin shi. Ya ce a wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ji na? Allah ya tsare wannan al'umma, babu wani zamani da za a yi a ce ɓarnatattun zamanin sirrin jayi na ƙwarai na zamanin, saboda haka haɓarnar ta zan ta goge daidai ɗin. Ya ce Allah ya tsare al'umman ma'aiki daga ta samu kanta a haka. Duk komin lalacewar zamani za a samu ɗaiɗaikun da suka tsaya ma gaskiya, kuma ita za ta yi rinjaye. Fama zahara al'amalu bihi fil quruni thalathati mufaddala fa huwa al-haq. Dan haka abin da ya tabbata ana aiki da shi a ƙarnoni uku na farkon lokacin annabta, to wannan shine gaskiya. Abinda sahabbai suka yi da almajiransu da almajiran almajiransu, dan Annabi rahama ya ce khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum ɗaya, thumma alladhina yalunahum biyu, thumma al-amsalu fal amsal. Dan haka haka ya lissafa, ya ce wannan karnoni guda uku, to abinda suka rinjaya a kan shi har ya zuwa tashin kiyama shine addini. Wa ma adahu fa huwa batil, abinda kan basu tafi akan shi ba to shine shirme, shine ƙarya. Wa ha huna amrun yanbaghi tafattunu lahu, wa huwa anna tadqiqa fi tawaqquf an ash-shubuhati innama yasluhu liman istaqamat ahwaluhu kulluha. To kada wannan ya sanya ka sanyin gwiwa. Yace anan akwai wata mas'ala da ya kamata a lura da ita, at-tafattun, hankali ya farka ya faɗaka da ita, shine at-tadqiqu fi tawaqqufi an shubuhati, bin diddikin dakata ma faɗa ma shubuha. Inna ma yasluhu, ya nagarta ya inganta ne, liman istaqamat ahwaluhu kulluha, ga wanda alhamdulillah ya kama titin aljanna tiryan tiryan. To shi wannan kada ya yadda ya rinka lasan, yana lakatan, yana sunsuna shubuha. Kun gane me ake magana? Amma mutumin da har yanzu bai kama hanya tiryan tiryan ba, yana na yana yan shiriri tun shi, to ba za ka zo ba shi yanzu so kake ma ka ce mashi haramun ƙarara ya samu ya rabu da ita. Ba kana masa lissafin shubuha ba ne, saboda bai riga ya samu istiƙama ba. Amma wanda ya samu istiƙama kamata ya a ce har shubuha ya yi ƙoƙarin nisantarta. Ya ce wata shabahat a'maluhu fi taqwa wal wara, mutumin da ayyukansa suka riga suka shahara a taƙawa da tsantseni, to shine ya kamata ko shubuha ma kada ya faɗa mata ido a rufe. Fa amma man yaqa fi intihakil muharramati zahira, amma wanda ya zamanto hatta ababen da suke haramun na ƙarara, yau yayi wancan ne gobe ya tuba. To kaga shi wannan yanzu so ma ake yaban na haƙiƙan ma, ba wai wannan na ƙila wa ƙala ɗin ba. Akwai muharramatu zahira, abin da ke ƙarara kowa ya san haramun ne. Misali, ba wanda zai zo ya gyara ma giya a yanzu ya ce an yi saɓani a iya ɗan sha ko da ba yawa, ba wanda zai yarda da shi. To kaga sai ka samu wanda irin wannan haramun ta ƙarara wadda ba wani kai komo, ya kasa ma barin ta 100%, a ɗan leƙa a ɗan dawo ne yake yi. So irin wannan ƙoƙari kake ya ma bar wanda yake babban, ba za ka fara mashi dalla-dallan hashubuha ba, kamar yadda nan malam yake ambatawa. Saboda haka ya ce mai yaqa fil intihakil muharramat adh-dhahira thumma yuridu an yatawarra an shay'in min daqa'iqi shubha fa innahu la yahtamilu lahu dhalika. Yace wanda haramun ma ta fili ya kasa rabuwa da ita, sai ya zo kuma yana bin kwankwantan shubuhohi, to a gaya mashi cewa ba ma layin shi bane, ya koma ya sake tafiya. Bal yunkaru alaihi, kamata ya ma a yi masa inkari.
Kama qala Ibn Umar, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake cewa, ku saurari wannan magana ta hikima da fasaha ga maluma masana wanda suka yi karatu gaban manzon Allah. Ana ji? Liman sa'alahu an damil ba'u, wani ya tambaye shi, wai idan ka kashe sauro a jikin hannunka, wannan jinin da ya sha, me hukuncin jinin? Kuna ji mai tambaya? Amma bari ku ji kuma abin da shi mai tambaya ke yi, ko su suke yi. Sa'alahu an damil ba'ud min ahli al-iraqi, shi mutumin Iraki ne. Kun san Iraki nan ne ƙasan Karbala. An san Karbala? Wani gari ne wanda aka kashe Sayyidina Husaini dan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har aka cire kanshi. Akwai jinin da ya kai wannan tsarki? To kai da aka ce jama'ar ku ta yi wannan ta'addanci, yanzu kana tambayar ga jinin jikan manzon Allah, amma kana tambayar ina hukuncin jinin sauro. Ya kuke haɗa abin? Na'am? Kace bai misaltuwa. Kai da kai babban fasadi, yanzu kana tambayar hukuncin jinin sauro. Shi ne ya sa ɗan Iraki ya zo yana tambayansa hukuncin jinin sauro. Sai Ibn Umar ya ce, yas'aluni an damil ba'ud wa qad qatalu al-Husaini. Sun zo suna tambayar hukuncin jinin sauro, alhali su suka kashe Husaini jikan manzon Allah. To ba kwa tsayawa ku san hukuncin jinin da kuka zidda wanda ya fi kowane tsarki, sai tsayawa neman tambayan hukuncin jinin sauro? Wa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu huma rayhanataya min ad-dunya. Sai Ibnu Umar ya dora musu cewa ku da kuka kashe Husaini, yanzu ku ne ke tambayan hukuncin jinin sauro? Annabi fa da kanshi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Hassan da Husaini su ne sanyin zuciyata a rayuwar nan ta duniya kakaf, banda sanyin zuciya kamar Hassan da Husaini. Su ne ɗebe kewata, su ne farin cikin raina. Kaga kamar yana nuna masu ai wancan ya fi kamata ku tunkari yadda za ku samu waraka daga hukuncinsa fiye da wannan wanda kuke tambaya. Da haka da dama za ka samu mutane makamancin haka. Wasu ala rajulun Bishir min ibn al-Harith an rajulin lahu zauja wa ama ta'muruhu bi talaqiha. Kun ji wani? Shi kuma an tambayi Bishir al-Harith cewa mutum ne yake da matar shi ta aure, kuma sai ya yi share gida, sai ya share gidan ke cewa ya saki matar shi ta aure. To sai ya zo yana tambaya, shin ya biye ma ya share gida ya saki matar shi ta aure? Kun ji wannan tambaya? Kamar dai wancan ne cewa mutumin da bai riga ya hau saiti ba, me zai tsaya ma ta daƙiƙi na wasu ƙananan abubuwa? Na misalta ne da ya share gida, amma sunan baiwa suka ce. Kowa ya san baiwa ita ce kamar mai hidimar gida a da. Saboda haka yana da baiwa, yana da matarsa ta aure. To sai ya zamanto, a'a, ummuhu ya ce, ummuhu ya ce, haƙiƙa, afwan, ya ce mamansa, yana da mata yana da mamansa. Sai aka ce masa mamansa, sai mamansa ta umarce shi da ya saki matarsa. An gane wannan? Faƙala in kana barra ummahu fi kulli shay'in wa lam yabqa min birriha illa talaqi zawjatihi falyaf'al. Dan haka sai ya ce duk mutumin da mahaifiyarsa ta ce ya saki matarsa, to ya harara ya ga shin mahaifiyar nan ya cika mata dukkan gurinta a duniya, ba abin da ya rage yanzu sai dai ya saki matar shi, shi ya rage. Bishir ya ce in ya cika wa mahaifiyarsa dukkan gurinta a duniya, wannan ya rage, to ya yi wannan ɗin. Me yake nufi? Inda wani guri na mahaifiyarsa da bai cika ba, aka yi tsallake aka zo kan wannan, to wannan ma bata taso ba.
La'alla gidan haya take, bai mata gida ba ita uwar, amma yanzu batu ne na wani aiki. Saboda haka akwai yiwuwar a ce idan mahaifiya ta yi umarni da a saki mata, to a kalli wannan matsala kamar yadda ya ambata ta. Mai yiwa shi da ke tambayan mahaifiyata ta ce in saki matata, ƙila mahaifiyan nan ko ebo min ruwa ta ce sai ya yi in ina, amma yanzu wannan ɓangaren aiki yake tambayan hukuncinsa. Kai da ka kasa ebo ma mahaifiyarka ruwa, yau kai ne kake tambayan wai ta ce ka saki matarka ka rushe gidanka, ka yi ko ka bari? Ai kamata ya ka tuna da cewa ni fa ko ruwa ma ta ce in ebo sai na tsaya ƙeƙƙega, sai na tsaya in ina. To me ya kawo kuma har a tsallaka zuwa ga wannan? Ai ba ma in tambayi wannan ba, akwai ababen da ba su kai wannan ko kusa ba ta ce in mata ban mata ba. An gane me ake so mu fahimta ko? Yawwa, saboda haka ya ci gaba da cewa fala ya fa'al wa in kana yaburruha bi talaqi zawjatihi thumma yaqumu ba'da dhalika ila ummihi fayadribuha fala yaf'al. Yace to da za a ce eh zai maman shi biyayya ya saki matar shi, amma matan na tafiya zai ɗau bulala ya zana uwar. Waccan ɗa'ar da ya tana da amfani? To kada ya cutar da baiwa Allah da saki, kada ya saki matar shi, tunda dai zai iya yin abin da ya fi ƙin sakin matar shi saba ma uwa, to gara kada ya saki matar shi. Allah sa mun fahimci wannan. Wato ana fifita abu biyu ne da za a iya gani in har ya kai ga cika ma mahaifiyarsa dukkan gurinta na duniya, ba abin da ya rage sai dai ya saki matar shi da ta faɗa, to nan ne za a fara ma kallon wannan matsala a matsayin abin kallo. Amma mutumin da ƙananan ababe ma da ba su kai ko ina ba ya kasa, to ya kawo wa ma ya kawo wannan bayanin. Saboda haka a lura da wannan matsalar da kyau. Daga nan ya ci gaba da cewa wasu ila al-imamu Ahmad rahimahullahu an rajulin. Wai kun san me yasa yake ta kawo Imamu Ahmad an tambaye shi ya ce? Ba zai gaya min. Na'am? Yawwa, kace? Kai dai ka sani. Idan kuka diba ha a baya, sunan shi Ibn Rajab al-Hanbali. Kun gane me ma'ana Hanbali? Saboda tsananin biyayyen mazhaba Hanabila har ma sunan shi Hanbali. Ma'ana wanda mazhaba Imamu Ahmad ya rayu a kanta, ya yi ilimi a kanta, ya yi haske a kanta, saboda haka babban jagoran shi shine Imamu Ahmad. Da haka da an motsa zai ce me? Imamu Ahmad. Saboda haka mujtahidi ne na mazhabar shi. Da haka dole ya rinka ambato abin da malaminsa ko kuma shugaban mazhabarsa ya faɗa. Kamar mu ne nan da an taɓo mu sai mu ce Malikiya, Imam Malik. An gane aiko. Daga nan ya ce wa kad kana Imamu Ahmad, ina muke? Wasu ila, wasu ila, wasu ila. Na'am. Wasu ila Imamu Ahmad rahimahullahu an rajulin yashtari baqalan wa yashtaritu al-khusa, yani allati turbatu biha jurzatul baqali. Faqala Ahmad: أي شيء هذه المسائل؟ قيل له إنه إبراهيم بن أبي نعيم. فقال أحمد: إن كان إبراهيم بن أبي نعيم فنعم. Ma'ana kamar mutum ne ya zo ya sai kaya, sai ya ce me hukuncin ya ce sai an ba shi igiyar ɗaurewa. Sai Imamu Ahmad ya ce ana magana kaza, me ya kawo batun igiya? Igiya wannan abin shiririta. Kai ka dage ma ka ga manyan abubuwa ka kiyaye su a wajen tauye ma'auni wanda haramun ne ƙarara, ko wajen algushi wajen biya haramun ne ƙarara, amma ka zo kana kan magana waye zai ba da buhu in an saya, ko waye zai ba da igiyar ɗaurewa in an saya. Ya ce wannan duk wani abu ne wanda yake hamish, amma ka kai ma har tambayar ta kai can, ma'ana duk ka kiyaye ababen da ke kafin nan. Sai aka ce mashi mai fa tambayar Ibrahimu bin Abi Nu'aym ne. Ya ce a to ai waɗannan in dai shi ne to.
To yayi wannan tambayar domin mun san ya tsallake wurin, mana ya cancanta ya kai nan gurin. Saboda haka ya ce fa na'am hadha yushbihu dhak, ya ce eh wannan yana kama da wancan. Wa inna ma ankara hadhihi al-masail mimman la yushbihu haluhu, ya ce yayi kyamar wannan mas'ala ne ga wanda halinsa ba na ya tambayi irin wannan abin ba ne, akwai abin da ya fi shi tsanani da ya kamata ya damu da shi. Wa amma ahlut tadqiq fil wara fa yushbihu haluhum hadha, amma masu bin diddiki a tsantseni to halin su zai iya zama har su tambayi mas'ala irin wannan. Wa kad kana al-imam Ahmad nafsuhu yasta'mil fi nafsihi hadha al-wara, shi kanshi Imam Ahmad yakan yi ma kanshi irin wannan kwankwanto na tsantseni da bin a cikin tsanaki kada ya je ya samu abin da koyaya abin yake ya faɗa ma ba daidai ba. Ya ce fa innahu amara man ishtara lahu samanan fa ja'a bihi ala waraqa fa amara bi raddil waraqa ila al ba'i. Yace wani rana Imamu Ahmad ya aika a sawo mashi mai daskararre, sai aka kawo mashi shi akan ganye, sai ya katsa man, sai ya ce a maida ma mai saidawar ganyen nashi ne, don ba ganyen ya saya ba, abin saman ganyen ya saya. Don me? Domin su sun kai haka a wara. Amma mu yanzu abin da ake so ma ainihin gundarin bakin haramun ɗin a samu a tsira daga gare shi, ba wai irin waɗannan 'yan ɓawon saman ba. Don haka ya ce a maida ma mai saidawa ganyen domin ba shi ya saya ba. Wa kana Ahmad la yastamiddu min muhabiri ashabihi, Ahmad baya amfani da tawadar almajiransa wajen rubutu. Kamar yanzu ka zo za ka rubuta cek, kun san a banki sai ka ce a ara min biro. To idan ka taɓa karantar da wanda zai ara ma biran, su Imamu Ahmad na ganin in ya baka biran kamar ka ci ladar karantarwar da kai masa. Shi yasa akwai Hamza Azayyat, ɗaya daga cikin ƙurra, ruwa ya sako suka ruga suka fake ƙarƙashin irin ɗan baranda-baranda za a ce ta wani gida. Sai aka ce ma Hamza Azayyat, wannan fa gidan almajirinka ne. Ya ce ai kuwa sai dai mu bar gurin nan, ko ruwa zai dake mu ba za mu tsaya ba. Me yasa? Saboda na karantar da shi Qur'ani fi sabilillahi, yaushe yanzu zan sha inuwa gidan shi ƙarshe in ci ladar karantarwa ta. Ana gane su ko? So amma su sun kai. Da haka wanda yake yana nesa da su kada ya ce a'a ai shi ma sai ya taka wannan matsaya. Wa inna ma yukhriju ma'ahu mahbara yastamiddu minha, sai ya fidda nashi tawadar da ita ne zai amfana ba ta almajiransa ba. Ko da kuwa abin da zai gyara ya shafe su to ba zai taɓa nasu ba. Shi yasa kuka ji an ce Umar ya yi baƙi ko ya yi baƙo sahabi yana khalifa, sai ya ce ma baƙon nan nasa, tsaya daga waje ka gaya mun da muryarka, ka zo ne da hirarka ta kanka in kashe fitilar da nake amfani da ita domin harkar al'umma wadda aka hura da man al'umma, in hura wadda na hura wadda man aljihuna ne, mu yi maganar da ta shafe ka. In kuwa ta shafi al'umma talakawa ne, to mu bar hitilar da aka yi amfani da man al'umma mu tattauna. Kun gane me yake ƙoƙari? Ma'ana kada mu ci shubuha abin da yake bai dace ba akan abin da ba maganar talakawa ce zami ba. So duk su sun kai nan, saboda haka suna da wannan tsantsenin saɓanin abin da kai da ni yau sai a hankali. Saboda haka yake cewa wasta'zanahu rajulan, ga misali nan wani mutum yayi mashi sallama, ya nemi ayyaktuba min mihbaratihi, yayi amfani da tawada shi ya rubutu. Faƙala lahu, sai Imamu Ahmad ya ce uktub fa hadha wara'un muslim, ya ce yi amfani da ita ka rubuta, wannan tsantseni ne wanda yake na duhun kai.
Ma'ana kamar yana nuna baka kai martabar da za ka tsaya tawada ma sai ka tambayi mai ita don za ka yi amfani da ita ba. In ka kai marhala to ka iya yin wannan. Wasta'adhanahu akhar fi dhalika fatabassama. Wani kuwa da ya nemi izininsa sai kawai yayi murmushi. Wa qala lam yablugh wara'i wala wara'uka hadha. Yace ni da kai ba mu kai wannan labul ɗin na wannan tsantsenin ba, saboda haka kawai ci gaba da abin da kake nema. Wa hadha qalahu ala sabil tawadu wa illa fa huwa kana fi nafsihi yasta'milu hadha alwara. Wannan Imamu Ahmad da ya ce ni ma ban kai nan ba bare kai, yake cewa Ibn Rajab wannan abin da ake ce ma tawadu'u ne irin nashi, amma shi ya kai, amma bai nuna ya kai ba. Wa kana yunkiruhu ala man lam yasil ila hadha al-maqam, yana inkarin irin wannan tsantsenin ga wanda darajar shi bata kai wannan matsayin ba. Bal yatasama fil makruhati adh-dhahira wa yuqaddimu ala shubuhati min ghairi tawaqquf. Yace wani zaka iya samu a abin da yake ma abin kyama a shari'a ƙarara, zaka ga yana ta ɗan irin ai Allah gafurur rahim ne a ɗan taɓa, sannan kuma abin da yake shubuha ƙarara ya faɗa masa. To ta yaushe ne zai zo yana batun wannan ababen na tsantseni? Dinnan ana batun da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Takwas ta yi saura kaɗan ba? Na'am. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fa innal khaira tumanina wa inna sharra riba. A ci gaban hadisin da ya ce ka kyala abin da ka kasa natsuwa a kan shi, ka tafi zuwa ga wanda ranka ya natsu a kan shi. To a wata ruwaya ta zo da ƙarin alkhairi natsuwa yake sa rai, sharri zuwa ta dinga tare da haka ka bi alkhairi ka kyala sharri. Me yake nufi da wannan gaba? Ya ce annal khaira tatma'innu bihi alqulub. Gaskiya alkhairi ko daidai zuciya kan natsu shi. Wa sharra tartabu bihi, amma sharri rai na ta taraddudi a kan shi. Zaka ga wani ya zo ya ce maka ba komai a iya yi, zaka ce kash wani anya a ce ba komai, ce wallahi ni dai ban natsu ba, sam raina bai natsu ba. Yace to shi sharri haka zuciya take, fitrarta a asali duk yadda ta lalace sai yayin da za ka yi ba daidai ba, sai dai kawai ka kuna bakin wake ka biya ɗan ka aikata, amma zuciyarka in dai da sauran imani sai ka ji ta ɗan yi shakin na wannan abu. Wala tatma innu ilaihi, zuciyarka ba za ta natsu da shi ba. Wa fi hadha ishara ila ruju'i ila alqulubi inda ishtibah. Yace a nan gabar kamar ma'aiki na nuna ka tambayi zuciyarka yayin da abu bai natsa maka a rai ba, ka koma ma abin da zuciyarka ta baka. In baka samu gamsuwa ba to ka dakata. Wa sayati mazidun li hadha al-kalami ala hadisin Nawas bin Sam'an insha Allah ta'ala. Yace bayani mai yawa zai karu a cikin hadisin Nawas bin Sam'an da zamu zo akan shi in kun tuna na innal halala bayyin wa innal harama bayyin zai zo gaba. Ko ji ita tastafti anil birri fastafti nafsak, ka zo kana tambayan me daidai, je ka tambayi zuciyarka. Wa kharraja Ibn Jarir bi isnadihi an Qatada an Bashir ibn Ka'ab annahu qara'a hadhihi al-aya famshu fi manakibiha. Waccan gaba ina ga kuntuna a sati da ya wuce ne na yi mana bayani kada wani ya biye ma irin mu'tazilawan ƙarshen zamani na yanzu. Kun san mu'tazilawa su ne waɗanda ko Allah ya ce abu sai a tambayi hankali, a ce kai hankali yadda Allah ya ce ka yadda? In hankalinsu bai ba su ba to ba ƙur'ani ba ko lauhil mahfuz aka hango abun ba za su yadda ba. Wannan su ne mu'tazilawan ƙarshen zamani. A yanzu akwai waɗanda ka daina wai batun rawahul Bukhari ko Muslim ko ma min ingancin ruwaya, in ƙwalwarsu ba ta kama ba ba su yadda. Irin su ne suka yi inkarin hadisin ƙuda.
Cewa an ce in ƙuda ya faɗa a abinci zai sauka ne da guba, a ɗayan fiffiken akwai waraka, ka dulmiyar da shi sannan ka kwashe ka zidda. Suka ce wannan ƙazanta ne, ya ma'aiki zai faɗa haka? Haka cewa gidan ma'aiki an kwana 3 ba a ɗora sanwa ba, suka ce ƙarya aka yi ma annabi, ba zai yiwu ba, hankali ba zai kama wannan ba. Ma'ana su mu'tazalawan yau hankali shine nassinsu, in abu bai dace da hankali ba ba sa yi. To nan kun ji an ce wannan yana ishara kan idan ka samu shubuha, ka samu taraddudi, ka kasa samun natsuwa, to ka tambayi zuciyarka. To wani na iya fakewa da wannan, ya ce to zuciyarka ita ce Allahnka, wanda zuciya kuma kamar yadda kuka sani ita ce babban bala'inmu a yau. Allah ya ce wanda ya hana zuciya abin da take nufi fa innal jannata hiyal ma'wa, wanda ya biye ma zuciya akan abin da take nufi to wannan ya zan ɗan jahim. Mun san wannan, na'am. Saboda haka wannan tambihi ne a gane suwaye na faɗa mu'tazila. Asali mu'tazila na can farko su abin da suke cewa farko hankali, daga nan nassi. Wanne ne gaba? Hankali su a nasu, amma a shari'ance nassi ne gaba. Idan nassi ya ce kaza hankali bai kama ba, kai wurgi da hankalin, dan hankalin na da nashi limit, ka bi abin da nassi ya faɗa. Amma su a mu'tazila su nassi yana biya ma hankali in hankali ya yadda. Suka ce ma ko musuluncin nan kada ka yi shi kawai dan wai Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. A'a, ka yi comparing, ka yi contrasting, ka fara yin kafirci ka ɗanɗana ɗanɗanonsa, sannan ka zo ka yi musulunci, sai ka yi comparing tsakanin biyu, sai ka gane wanne ne za ka yi da hujja. Ba wai kawai dan an ce musulunci ba wai ba za ka ɗanɗana kafirci ba. To ya za ka san ɗanɗanon shi in ba ka ɗan taɓa ba? Ana jin hankali ko? So wani hankalin za ka samu a yanzu, ku yi haƙuri, wallahi akwai waɗanda 'yan boko aƙida wannan suna da wannan tunanin. Duk wani nassi in ya saba ma ƙwalwa, ya saba ma hankali, ya saba ma tunani, suna iya yi mashi hangin har sai hankali ya yadda. To don haka sai mu zo mu yi da sa ya ce da Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tafi cikin sasannin duniya. Thumma qala lijariyatihi in daraiti ma manakibuha fa anti hurra. Bishir ibn Ka'ab ya karanta wannan aya ta Suratul Mulk, aya ta 5, cewa famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Sai ya ce ma baiwarsa, in kika iya fassara min ma'anan manakibiha to ke ɗiya ce na ‘yan taki. Kun ji kaza ƙarfi da ya sa mata. Fa anti hurra li wajhillah, tsakanina da Allah na baki yanci in har kika yi haka. Qalat manakibuha jibaluha, tace manakibul ardi su ne jibal, tsaunuka. Fa ka'annama sufi'a fi wajhihi, sai kamar an kwasa masa mari, ya aka yi ta sani kai. Wa ragiba fi jariyatihi, ya ji kai anya kuwa yarinya mai tsada irin wannan kawai shikenan bagas yanzu ta samu yanci kai da magana. Fasa'alahum, sai ya tambaya, wai da Allah ni fa na ɓaro ta, ya za a yi? Wa minhum man amarahu, wani ya ce to ya za ka yi, ka riga ka faɗa shikenan kawai ka zartas. Wa minhum man nahahu, wani kuma ya ce kai dama ka ɗan zaburar da ita ne, saboda haka ka iya fasa in zuciyarka bata natsu ba. Fasala Abu Darda, sai ya je ya kai kan shi ga Abu Darda. Faqala alkhairu tumanina wa sharru riba. Sai Abu Darda ya ce mashi shi alkhairi abin da zuciyarka ta natsu da shi, sharri kuma abin da ta kasa natsuwa da shi. Da haka je ka tambayi zuciyarka ta ma fatawa. Fada ma yuribuka ila ma la yuribuk, sai ya kawo mashi wannan hadisi. Saboda haka Abu Darda ya ce alkhairu tumanina wa sharru riba.
Wa qawluhu fi riwayati al-ukhra inna sidqa tumanina wa inna al-kadhiba riba. A wata ruwaya ya kai ga cewa gaskiya ita ce tumanina, ƙarya ita ce riba. Yushiru ila annahu la yanbaghi al-i'timadu ala qawli kulli qa'ilin kama qala fi hadith Wabisa wa in aftaka an-nasu wa aftauka. Yace wannan yana nuna cewa duk abin da ranka bai natsu da shi ba ƙarya ne, duk abin da ranka ya natsu da shi gaskiya ne. Yace to nan gurin yana ishara zuwa ga hadisin Wabisa wanda ya ce ko da duk duniya sun ma fatawa, ko wanda ya ba fatawa ya yi ma, to za ka ji zuciyarka ba ta natsu ba. Wa inna ma yu'tamadu ala qawli man yaqulu sidq wa alamatu sidqi annahu yatma'innu bihi alqalb. Yace ana dogaro ga wanda ya faɗi cewa gaskiya, domin alamar gaskiya a ji zuciya ta natsu da abu. Wa alamatul kadhibu annahu tahsulu bihi riba, shi kam ƙarya zaka ga zuciya na ta taraddudi akan shi. Fala taskunul quluba ilaihi, zuciya ba ta natsuwa da shi. Bal tunfiru minhu, tanfiru minhu, zuciya na guje masa na kyamarsa. Wa min huna kana al-uqala'u fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'u kalamahu wa ma yaɗu ilaihi arafu annahu sadiq. Daga nan ne sahabbai sun dinga musulunta ne da zaran sun ji ma'anan maganan ma'aiki za su ce kai, wannan magana baya yiwa ta zama ƙarya, wallahi gaskiya ne, wanda ya wannan magana ko ba mu gan shi ba to mai gaskiya ne. Yasa Allah ya kira alaihi salam a hadisin Ibn Mas'ud ya kira shi sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskatawa. Wa min huna kana wa annahu ja'a bil haqq, cewa alaihi salam bai zo da shirme ba, da gaskiya ya zo. Wa idza sami'u kalamu Musailama, amma da zaran sun ji soki burutsin Musailamatil kazzab mai cewa alfilu malfilu laha zanabun tawilun wa udhunun kabirun, yace wai wahayi ne aka yi mashi jiya da daddare, shi ma Allah ya sauka mashi tashi suratul filin, sunanta malfilu malfilu laha udhunun tawilun wa zanabun kabirun. Akwai Abdurrahman bin Auf kusa da shi, sai ya ce wannan shine wahayin da aka yi ma cikin dare? Ya ce i, shi da shi ne ba kowa. Sai ya fashe da dariya ya ce wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake, kai ka san ni na san ƙarya kake, kai kanka ka san ni na san ƙarya kake. Saboda haka daga jin ƙarya za ka ji eh ƙarya ce, kafin ma wani ya ce ma ƙarya ce. Abinda aka gano Musailama da shi, arafu annahu kadhib, suka gano cewa ƙarya yake, wa annahu ja'a bil batil, abinda yazo da shi ba wahayi bane, ƙarya ce. Wa qad ruya anna Amr bin al-As, gashi nan wanda na kawo mana, sami'ahu qabla islamihi. Amr bin al-As abokin Musailama ne ko kuma yana da alaka da shi kafin ya musulunta. Ya ji Musailama yadda'i annahu unzila alaihi, yace ya an saukan masa ya wabar ya wabar a matsayin suratul asr, laki udhnani wa sadar wa innaki la ta'lamu ma ya amru wa innaka la ta'lamu ya amru. Faqala wallahi inni la a'lamu annaka takzib. Wannan ne magana. Yace an saukan mashi da wata sura sunanta ya wabar ya wabar laki udhnani wa sadar. Wai sura ce wannan a ƙur'anin shi Musailama, ya wabar ya wabar laki udhnani wa sadar. To shine sai ya ce ma amurka min al-batil, zaka iya gane gaskiya daga ƙarya, wasidqa min al-kadhibi, zaka iya gane daidai daga ba daidai ba. Qala ka annaka tusawwiru Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam thumma tufakkiru fi ma ata bihi min al-Qur'ani fataqra. Yace kamar kana sawara maiki kana tuntuntuni akan abin da Qur'ani, sai ka karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa zuwa ƙarshen aya. Kaga ka karanta nan a matsayin da ma'aiki da shi. Sawwar diddu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ka hararo wani sakare da ya ce shi ma annabi ne, shi kuma sai ka dibi me yake faɗa. In kai comparing wanda ma'aiki ya zo da shi da na wancan sakaran, sai ka gane annabi ne gaskiya, kuma wahayi da aka bashi shine gaskiya.
Fatajiduhu Musailama fatufakkir fi ma ja'a bihi fataqra ala ya rabbata qad hayya alaka. Yace ƙarshe sai ka ga wanda ya fito fili daga abin da ka gano. Yani qauluhu li saja biha tara hadha ya'ni alqur'ana rasinan ajiban yalutu bil qalbi wa yahsunu fi sam'i, wa tara dha ya'ni qawlu Musailama baridan ghathan fahishan, fata'lamu anna Muhammadan haqqun bi wahyi wa anna Musailama kadhabun batil. Yace yayin da ka saurari ma'aiki zaka ji kalamansa na kwantar maka da hankali, kana jin natsuwa. Akwai wadda ake ce masaja, ina jin kuna jin ta a cikin tarihi. Duk wanda suka yi da'awa annabta maza ne, ita ce kaɗai mace da ta yi da'awa annabta. Shine Musailama ya mata wayo ya aure ta, ya ce kin ga ke annabiya ni annabi. To a cikin kalamansu da hirarsu ne da kansu suke cewa abinda ma'aiki ya zo da shi akwai kwantar da hankali, amma kai naka sai mutum yayi yayi sai ya ji ina ba natsuwa. Saboda haka ya tabbata kai ne makaryaci, shine mai gaskiya. So wasu sun biye ma Musailama ne kawai domin ɗan ƙabilarsu ne, ƙabilanci, har suna cewa maƙaryacin ƙabilanmu ya fi mai gaskiyar da ba ɗan ƙabilanmu ba. Allahu musta'an. To wannan shine dai ƙarshen sharhin hadisin mu na 11. Idan muka dunkule shi zamu ga yana nuna mana muhimmancin natsuwa da rai da kuma kauce ma taraddudi. Allahu alam. Me ya tambayar ka?
Yanzu maganar kasuwanci ne.
Kace?
Kasuwanci da aka yi magana.
Eh.
Yanzu sai ya bani kuɗi.
Sai ya
Sai muka yi ciniki da shi, ya bani kuɗin na je na siyo.
Ya baka me? Kaje ka sau? Ya baka kuɗi kaje ka sau?
Eh, na gaya masa da riba ta da komai.
Sayan masa da abin da babu, ya ba shi kuɗi.
Allah da ka zamna lafiya, kakka tono ma kanka abinda ba za ka iya aiki da shi ba. Faɗi. Eh.
Da ya bani kuɗi sai na je na siyo, sai na kawo mashi, to amma da riba ta a ciki. Wannan ya halatta?
Bai halatta ba.
Dama a sharaɗi da muka yi.
Ai matsalar taku shine da ka je ka same shi ya ƙara kuɗi, za ka cika a aljihunka?
A ni ba abin da na saka. Na faɗa mashi.
Dawo mashi za ka yi da kuɗin, ka ce abin nan ya ƙara kuɗi, ko ya ƙara kuɗi ko kuma a fasa cinikin. So tunda kuwa inda ya ƙaru ba za ka iya ƙarawa ba, to haka ma abin da ya ragu nashi ne ba naka ba.
A'a malam, ni ba Cewa na yi, na ce mashi kaza ake sayarwa, to da kuɗin mota na da riba na na gaya mai, sai ya bani kuɗin na je na siyo sai na kawo mashi.
Faɗi. Yawwa, abin da ake a nan shine aikenka zai yi, aiki zai sa ka. In an samo shi a haka falillahi alhamdu, kuɗin shi ne. In ma ya ƙaru kuɗin shi ne, in ma ya ragu kuɗin shi ne. Kai dai yanzu ɗan aike ne, ka iya gaya masa kaza zai baka ladar aiki. Wannan ya halatta. A nan in an samo shi a haka falillahi alhamdu, in ya ragu ka maido mashi raguwa, ba za ka ci kuɗin ba. In ya ƙaru ka dawo ya ƙara kuɗi, ka je ka sayo mashi.
Nuna ala shi. Mun yi sharaɗi da shi.
Kai dama kana da wannan ka'idar ka zo da ita nan kana tambaya, kai ka san me ma'ana almuslimuna ala shurutihim?
Me ma'ana?
Ma'ana almuslimuna ala shurutihim shi Nabi Musa lokacin da zai tafiya da Annabi Khadir a Majma' al-Bahraini ya ce ba za ka iya haƙuri da ni ba. Kana ganewa? Ya ce ni kuma na yi alkawarin mu yi mu'amala zan iya haƙuri da kai. Ya ce to tun da na gaya ma ka ce kuma ka yadda za ka yi tafiya da ni, to ga ƙa'ida. In taba'atani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. In mun tafi ba tambaya, in ka tambaye ni to zan sallame ka. Yana tambayar shi na ɗaya ce ba na gaya ma ba. Ya ce ka yi haƙuri ma, ya ce to kaka ƙara. Yana na biyun babu batun cewa wai kaza kaza, sai yake cewa to in sa'alta ni an shay'in ba'daha to fala tusahibni.
Da zaran ka ƙara wata tambaya bayan wannan, to kawai ma sunanta na sallame ka. Kaga wannan sharaɗi ne suka yi tsakaninsu da juna. Daga nan ne malamai suka hidda almuslimuna ala shurutihim. Amma ka san babin ciniki akan me yake? Ba a wannan ka'ida yake ba. Shi babin ciniki an ƙulla shi akan la darara wa la dirara. Wannan shine asalin nassin babin ciniki. Kakka ƙwara, kai ma ka a ƙware ka. Dan me? Domin yanzu mai saye in ya zo yana son abu, zai iya zuwa ma a makance. Ganin wannan shari'a ta ce to kada ka yi amfani da tsananin makancewar shi buƙata abin ka cutar da shi, kamar yadda kai ma kada ya same ka a tsananin kuɗi ya cutar da kai. Don haka waccan ka'idar muslimuna ala shurutihim tana a babin mu'amala da ba kasuwanci ba. Ka riƙe wannan? Yawwa, kada ka ɗora ta, domin yanzu wanda zai zo, bari mu in ma misali, yanzu bankuna ba sa riba? Wanda ya kai kuɗi ba ya san suna yi, to ya yarda, shikenan ya halatta. Almuslimuna ala shurut da dai ya san sharɗin su, ya yarda ya yi mu'amala da su, shikenan sai riba ta halatta. Haka almuslimuna ala shurutin ba za ta yi ba ana. Ka riƙe wannan da kyau? Yawwa, to mu je.
Na biyu ɗin shi ne, to sai na ce maka kaza ake sayar da shi. Sai ka ce to in je in kawo maka. Sai na je na isko kuma an ƙara masa kuɗi. To da na zo na ce to gashi amma an ƙara kuɗi. Saboda ban ci riba ba. Sai ya ce an ƙara kuɗi.
Wato dai wannan ina ga irin yan jira na akwai shi can shagon ne in kawo maka. An rinsa ido za a yi ta yi irin wannan, ba a tambaya, sai ka je ka taɓo abin da ƙarshe ka kasa kai labari. Amma a asali dai la darara wa la dirara na nufin da mai sayan da wanda za a saida mawa da wanda za a sau hannun shi duka kada a cutar da kowane ɓangare. Muna da baƙin wayo da tunaninmu, da haka za mu ci halal. Amma gara ka hito ƙarara ka bayyana wa mutum gaskiya, idan ka ci riba ta hanyar abin baka ya fiye da ka yi ƙarya ka yi rufa-rufa, ƙarshe kuma ribar ta zan ƙazanta, ta zan najasa, ta zan ɓatacciya. Dan da za ka amshi kuɗin wani kai kasuwanci da su, da dama mu muna yi, kuma wani ma hanyar cin abinci kenan, amma ba ka cin riba da jarin wani. An gane wannan? Ba ka cin riba da jarin da ba naka ba. Kun ga yanzu nan za ka je wajen mai sai da kaza, sai ya ce maka kawo advance. Wannan advance kan me za ka ci advance? Akan cewa ka kawo mashi kaya? Shi abin da aka ce cinikayya shine yadan biyadin, hannu da hannu, hatin da kuma akhdhin, amshi kawo, ga kuɗi ga kaya, ba ni ka amsa. To yanzu da kuɗinka ne zan yi jari, da su zan tafi kasuwa, da su zan sau, kuma in ɗora maka riba kamar da kuɗina na sau. Kaga da wannan ne sai ka ce ni sunana ɗan aikenka, kai zan mahidi, ba zan ko amma za ka biya ni, kama sa abin da zai biya ka ya mafi ƙarfin ribar da ka sa ana. Wannan halal ne. Cewa yanzu ni ka aike ni in sawo ma, baka san inda ake saidawa ba ko kuma baka san yadda za ka saya ba, muƙaddara mota, to za ka bani 100,000. Sai ce na yadda zan baka, to zan ko samo ma mai kyawun gaske wadda ta cancanci ka hauta. A haka sai ya dire maka kuɗi, ka je ka sawo mashi, sun ƙaru ko sun ragu ba ruwanka da abin da ciniki ya yi, za ka kawo mashi ko abin da ya saya da canji, kamar yadda ma'aiki ya ba da a sawo mashi dabba guda, aka sawo dabba aka kawo kuɗin dabba. In mu ne yanzu sai a kawo dabba a kwana da kuɗin dabba, a ce ai duk amfanin dabara ne, kaga wayan kasuwa ya yi man wannan. A taƙaice dai inda za mu bi daidai to za mu ga daidai, amma mun tafi a makance, a karkace, a kurumce, to shi yasa muke ta ganin abubuwa. Kuma shari'a ba ta faɗin abu mu ga kamar kunci ne, ba mu gane ba ne. Abin da ta faɗa shi ne zaman lafiya, ko da kana ganin yaya abin yake. Don haka dai ɗan uwa, batun na je na sawo masa Na kawo masa, na ƙara kuɗi, sai na zo na gaya masa in dai sadda zai tafi ya maka, in ka samu abun nan ko ya ƙara kuɗi ka sau. Abin da ya ƙara in zo ka zo kai min bayani zan baka. To wannan ya yi ba laifi, sai ka ce mashi gashi. Amma idan ka ce mashi ya ƙara kuɗi, ya ce mai da ba na kuɗi, amso man kuɗi na, dole ka biya shi. Kuma wani abu da ba mu gane ba, haka nan ba jabu aka saida ma ba, abu mai kyau ne, kuma ka kai shekara 18 a duniya da hankalinka aka saida ma abu, kuma lafiyar shalau. So a shari'a ba ka maida ka ce na fasa. Kun ji wannan? Wani zai ce yau na taɓa ji. Ba ka maidawa ka ce na fasa. Annabi cewa ya albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mai saye da wanda za a saida ma kowa na da zaɓin a zartar da cinikin ko a fasa in ba su bar wannan gurin ba. Amma da wannan ya amshi kayan shi ya juya, kai kuma ka amshi kuɗi ka juya, ba wani aibi ya bayyana ba, ba wani tadlisi aka yi ba. To in ka dawo ka ce kai na fasa cinikin nan, sai ya ce to sai dai mai wani cinikin in saya, amma ba dai wancan cinikin ba, wancan har tashin kiyama ya riga ya zartu. Mun riƙe wannan? Amma fa in shari'ar za a yi, in kuma me ake ciki a yau ake yi ne za a yi, to wannan kuma antum a'lamu bi umuri duniyakum. Kowa sai ya je abin da yake ganin ran shi ya masa. Mai ɗauka na rikodin mutane an tsaishe su, wasu na ɗaga hannu, ina ga a nemi time keeper. Jama'a kada a takura ma abin ga ka koma uwar gida ta ce ina ka tsaya. Na'am.
Malam, tambaya shin zuwan mata kasuwa haramun ne ko halal ne?
Halal ne, amma in ba fasadi. Nana Aisha ta ce da ma'aiki ya ga abin da mata suke yi na ɓarna, to da masallaci ma ya hana su zuwa. Ma'ana bayan rasuwan ma'aiki, Nana Aisha ta rayu shekara kamar 20, 30, sai ta ce da annabi ya kawo yau, da ko zuwa masallaci ya hana mata. A fa zamaninta take faɗi. To ina ga yau, mace ta tafi kasuwa ta amshi compliment card na wani, sun shirya ya sai mata ticket, ta ce maka ai bikin ƙawarta ne, kuma daga zuwa kasuwan nan ne kawai sai su hau jirgi su tafi Dubai, kuma su isa a matsayin ita ba mata aure ba ce. To irin wannan ɓarnace-ɓarnacen da fasadin da ke faruwa ma kasuwa, kai ya kamata ka tafi kasuwa, amma kakka yadda ta zamanto za ta shiga kasuwa. Nana Fatima alaihi salam ya tambaye ta me mafi alkhairi a rayuwar ya mace, ta ce kar ta rinka hudda da wasu mazajen kamar yadda kar ta kai gare su kar su kai gare ta. In sa hula ka iya ya sa kake birge ta, sai ta tsinci wanda ya fi ka iya aje hula. In kuɗi kake da su kake birge ta, sai ta samu wanda shi da ya kalle ta zai ga in zai asara jarin shi duka, shedan ya sawwara masa yayi yadda zai sai ya samu wannan. A National Hospital wallahi wani likita na yi huɗu ba annu yake cewa ƙalla za ka samu a kwashe sati ba a kawo batun zidda ciki na ƙarya ba irin wanda aka yi a irin wannan miyagun hanyoyi. Kada a sani. Me aiki kamfanin MTN ya kira ni ya ce wallahi malam abin da kake faɗa da ka san irin yadda ake layi a kamfaninmu, mace na don girman Allah a goge chatin da ta yi da mutanen banza na waje mijinta ya gano. Wanda ke raye a garin nan bai san menene a ƙarƙashin irin wannan ba, to zai ta ganin kamar hitan mace ba wani matsala, ai normal ne. Akwai larura, za ta asibiti ba za ka je ba kai mata awon ciki, dole ta tafi. Amma shi ma in so samu ne ya zanto akwai sa idan da ba za a sake ta sakaka ba. Akwai miyagun masu farautar matanku ba ku sani ba. Matarka ta yi kyau, ta samu girki mai kyau, ta samu wuri mai kyau, wani kuma na nan shaiɗan ya jefa masa. Allah cewa ya yi da matan ma'aiki, wala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Matan annabi fa ake ma wannan kashedin, kar ku karya murya sai wanda ke da cutar zina Ya fara tunanin ko kuna da ra'ayin shi ne. Yanzu wata akan ai mata ragin ₦10 na tumatiri za ta kalla muryar da bata taɓa yi ma mijinta irin wannan muryar ba, kawai dan ai mata ragin ₦10 a tumatiri. Haba ne ai. To wannan duk shi ake kauce mawa, amma ya halatta mace ta je kasuwa. Ka gane? Kai tsaye ya halatta, ba haramun ba ne. Amma duk abin da zai kawo fasadi to shi ake gudu. In ka yarda da ita ba wata matsala ba komai, to Allah ya tsare insha Allah. Shikenan malamai, kada mu kwana nan, jama'a na da haƙƙi, gobe a tsaye da wani ya ƙi tsayawa. Mu je. Ban ji ba. Ya baka kaya, ka je ka rinka cewa kai ba ni ba, kana sayarwa.
Yana sayarwa, sai na je na karɓo kayan na ban farashi, sai na je na ɗora riba. Halal ne?
A asali wanda ya ce maka ga kaya je ka man talla, yana da zaɓi biyu. Ko ya ce na baka kayan nan a kaza, ba zan baka komi ba, abinda ka ɗora shine rabonka. Kaga kamar ya riga ya baka shine a matsayin ya sallama ma. Wannan ba laifi, abinda ka ƙara ka samu. Ko ya ce ga shi je ka saida mun, ko me ka saida ka zo ka gaya min, ni kuma in baka ladaka. To nan kakka ɓoye mashi ko me ka saida, ko arha ko tsada, duka nashi ne, shi kuma ya maka abin da zai biya ka. Wani ya biya ka ƙarshen wata a matsayin albashi, wani ya biya ka a duk cinikin da kuka yi a matsayin ga ladaka na wannan cinikin, wani kuma gwargwadon fasanta zai ce maka to abun nan da ka saida na ci kaza, don haka kana da kashi kaza cikin abin da muka samu. Kowanne ya halatta mudaraba, ka fahimce ni? Amma inda bai daidai ba, kafi kowa sanin ma ba sai na kai abin ba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.